Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wani application wanda za ka yi amfani da shi domin sauke bidiyo a Facebook ko a YouTube naka ko a Instagram. Da zaran ka download ɗin wannan application ɗin, dan uwa, kuma ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, za ka ga yadda za ka dinga sauke bidiyo a Facebook ko a YouTube ko a Instagram ko ma wani irin chatting ne, in dai ka je ka yi copy ɗin link ɗin. Saboda haka kada na cika ku da surutu, bara mu shiga cikin bidiyon. Da fara za ka je a Play Store naka. Idan ka je a Play Store naka, ga yanan na shiga a Play Store na, za ka fara downloading ɗin shi wannan application. Ga yanan daga sama ma ya rubuta min Save Master. To za ka zo nan wuraren sai ka rubuta Save Master. Zaran ka rubuta Save Master, sai ka danna. In ka danna, wannan ita ce fuskar application ɗin. Ga yanan, mu lura sosai, wata kibiya ce ta ɗan kalli ƙasa. Idan muka zo nan wajen waɗanda suka yi review ɗin application ɗin, mutum 2000 ne suka yi review ɗin shi. Kana kuma nan ɗan shekara 3 wanda suka yi rating ɗin application ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya download ɗin shi. Kana kuma mutum 500,000 ne suka yi download ɗin wannan application ɗin. Saboda haka wannan application ne da gaskiya mutane suna amfani da shi. Wannan application ne zai taimaka ma wurin sauke bidiyo a kowane social media, WhatsApp, YouTube, Facebook da sauransu. To da yake na riga na download ɗin shi, yanzu sai dai in danna open nan. Amma kai da baka download ba, za ka fara yin download ne, sai ka installing. Kana bayan ya installing, sai ka danna open ka shiga. To yanzu bara mu danna open mu shiga mu ga fuskar shi wannan application ɗin. Gashi ne yanzu na danna open, yana loading. Wannan ita ce fuskar application ɗin. A ga wani wuri na a rubuta "Input video URL here". To a nan za ka je bayan ka yi copy ɗin bidiyon da kake son ka downloading. To a nan za ka zo ka yi pasting ɗin bidiyon, ka yi pasting ɗin abin da kai copy link ɗin. Bayan ka yi pasting ɗin shi, sai ya fara downloading. To bara mu je misali a cikin, bara mu je a cikin Facebook nawa in yi copy ɗin link ɗin wani bidiyo, sai ku ga yadda zan zo nan in yi downloading ɗin shi cikin sauƙi. Ga nan yanzu na shiga Facebook nawa, gashi nan shi ma yana loading. Wannan ita ce fuskar Facebook na, gashi nan na shiga. Yanzu bari in je in shiga wajen inda wani bidiyo yake, sai in yi copy ɗin link ɗin. To zaran kana son copy ɗin link ɗin bidiyo, to ga wani wuri nan daga nan inda ke da alamar ɗigon nan ƙwara uku, sai ka danna shi. Da zaran ka danna shi, ga sai ka diba ga copy link nan daga ƙasa. Da ka diba ga copy link daga ƙasa, sai ka danna. Ga nan yanzu na yi copy, na copy link ɗin wannan bidiyo. Saboda haka bara mu je in shiga a cikin Save Master nawa, sai in paste ɗin wannan link da na copy. To ga nan yanzu ina neman Save Master nawa, ga nan yanzu ina neman shi. To ga shi nan yanzu zan paste. To amma lura sosai, automatic ma yake yi. Da zaran kai copy ɗin, kana shiga cikin Save Master, to kawai zai paste ɗin shi automatic, kuma ya fara yi ma generating ɗin yadda zaka download ɗin shi. Kuma ga nan yanzu za su ɗan dinga sama talla, sai ka dinga gano inda zaka yi cancel, sai ka cancel. Daga nan wuraren ga browser nan, kana kuma daga nan ga files nan. To nan a wajen wannan files ɗin, a nan ne za ka ga bidiyon da kai downloading. Yanzu kun ga wannan, ga nan har yayi downloading, gashi nan daga sama har yayi downloading. Da yake automatic ma ne ya man downloading ɗin, gashi nan har yayi downloading ɗin. Bara mu shiga bidiyon mu gani. Loading ne yanzu wannan, gashi nan kun gan shi. To wannan ita ce hanyar da zaka bi cikin sauƙi kai download kowane application. Da Allah, an wannan ne farkon fara kallon wannan channel namu, ka daure kana mana alamar subscribing, kai mana sharing, kai mana liking, yanda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode sosai da ziyartar wannan channel namu mai albarka.